شرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 26 ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 6 shekara 2024, a wannan mutum da ya fi shahara da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da al'alaƙatu baina tashawwi wa tasawufi ardun wa naqadun. Wannan shine majalisi na 14. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 40 ko 54. A malam yake sun maƙala Ibn Kathirin, sannan al'imam Ibn Kathirin ifada aqiba hadisi Abi Sa'id, wato bayan ƙarshen hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya gabata a baya. Wa fihi fa'idatun jalila, a ciki akwai fa'ida mai girma. Wa hiya mubaya'atu Ali bin Abi Talib, ita ce mubaya'ar Sayyidina Ali, Allah ya ƙare shi da yadda, fi awwali yawmin aw fi awwali fi aw fil yawmi sani, a farkon wuni ko kuma a wuni na biyu. Kana iya cin karo da asali na al-Imam Az-Zuhri da ya ce Sayyidina Ali wato ya kai wata 6 bai yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a ba. Wannan yana daga cikin idraji na al-Imam Az-Zuhri wanda malamai suka yi magana cewa bai inganta ba gaskiya, ba shi mane abin da ya tabbata. Saboda haka min al-wafati, daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai kwana ɗaya ko washe gari. Wa hadha haqqun, wannan shine gaskiyar da ya tabbata. Fa inna Ali bin Abi Talib, domin Sayyidina Ali, lam yufariq as-Siddiq, bai rabu da Sayyidina Abubakar Siddiq ba, fi waqtin min al-awqati, a wani lokaci daga cikin wasu lokuta. Bal ma mun ce muku abin da ke nuna akwai ƙauna tsakaninsu, duk mutumin da ka haifi ɗa ka ɗauko sunansa kasa, wannan yana nuna cewa yadda kake ƙaunarsa. Domin wallahi duk wanda baka haifarsa baka haifar ɗa ka sa masa sunansa. Shi yasa muka ce a cikin Ƙuraishu wanda ya fara haifar ‘ya'ya a jere irattaba wa'annan sunayen dan al'umma ta koyi da shi shine Sayyidina Ali. Shi ya fara sa wa'annan sunan. Kaga wannan zai nuna maka cewa duk maganar da wani zai zo ya faɗa maka, maganar banza ce take fita a bakin mutumin banza kawai. Walam yanqati, bai yanke ba, fi salatin min salawati, a cikin wata sallah daga cikin salloli, khalfahu, bayansa. Ta yaya ko Sayyidina Ali zai yanke bayan ya ga wajen kwana 14 Annabi da ransa shi ike saka mutum ya jagoranci mutane sallah? In bai yadda ba, ai tun Annabi yana da rai ya kamata ya ja tun ya ce bai yadda ba. Ba ma tsammanin kuma ba zai taɓa yiwa ba abin da Annabi ya kafa sai na Ali yana kallo yadda, bayan Annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah kuma zai ce bai yadda da wannan abin ba, ba zai taɓa yiwa ba. Ka gani, wa kharaja ma'ahu, ya fita tare da shi, ila Dhil Qassati, zuwa Dhil Qassa. Gashi nan ya ce Dhil Qassa bi fathi awwali wa tashdidi thanihi, mawdu'in fi tariq al-Iraq min al-Madina, waje ne a hanyar Iraki daga Madina, ala baridil Madinati. Summiya bidhalika liqassatin fi ardihi, wal qassatu shine aljassu, bushewa. Saboda wannan, kamar yadda ita ma Karbala ana kiranta da Karbala ne, alkarbu wal bala'u, bala'i da bakin ciki shine Karbala. Shi yasa da al-Imam Husaini ije gurin lokacin da ya tambaya, yace masu hadhihi al-ard, me sunan wannan kasan? Aka ce masa Karbala. Yace Allahumma inni a'udhu bika min al-karbi wal bala'i, Allah ina neman tsarinka daga bakin ciki da bala'i. Ta akwai abin da ake ce masa tarkibul masjid, shine guri ya hada sunaye bi irin wa'annan. To shine yake faɗa cewa a lamma kharaja Siddiq, yayin da sai na Abakar ifta shahiran saifahu, yana mai zare takobinsa, yuridu qital ahlar ridda, yana so ya yaƙi waɗanda suka yi ridda.
To kaga ban san yadda za a yi ba murtaddi ya yaƙi murtaddi, wanda ya yi ridda, sannan kuma ya yaƙi wanda ya mai wanda ya ridda, bai taɓa yiwa. Yau kuma dama Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara a ƙur'ani cewa hakan zai faru kuma zai kawo maganin matsalar in ta faru. Ya ce musu: ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ridda a cikin ku ifita ibar addinin musulunci. Allah sai ya ce: fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai kawo wasu mutane, sai ya kawo shi na kira litta'azib, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. An samu soyayya biyu, mutanen suka so Allah su, sannan adillatin alal mu'minina, suna kankan da kai ga masu imani, a izzatin alal kafirina, sannan suna nuna wa kafiri izza, daidai da walladina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Saboda yujahiduna fi sabilillahi, suna jihadi dan addinin Allah ya daga, wala yakhafuna lawmata la'in, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u, wannan falala ce ta Allah yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. To shi yasa malamai, domin man yartadda minkum an dinihi sharadi ne, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin harfu tanfisin ne ko harfu istiqbalin ne, da sannu nan gaba ana samu. To nan gaba Allah zai kawo mutanen da za su yi maganin riddan. Ita kuma riddan bata faru ba lokacin da annabi yake da rai, sai da annabi ya bar duniya. Da ma yan shi'a da yake makiya Allah ne, sai suka ce wayannan mutanen ba ridda suka yi ba, sai na Abakar ya yaƙe su. Shi yasa ɗaya daga cikin amsar da take gajiyar da su shine duk duniya kowa ya san cewa sai da na Ali yana da wani ɗa ana kiransa Muhammadul Hanafiya. Kamar yadda Yahudawa suka yi, ana zaune lafiya kawai suka miƙe suka ce ƙarya ne, Allah bai taɓa saukar da wahayi ba. An fahimta yi? Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Iz qalu, lokacin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in, Allah bai taɓa saukar da komai akan wani mutum ba. Allah ya ce masu kulka ce masu man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Ba sai an ta kawo littattafai da yawa ba a ce an saukar da littafi kaza, kawai sai aka kawo littafi ɗaya da duk duniya ta san an saukar da shi da annaban da aka saukarwa. Sai aka ce to ka tambaye su man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, waye ya saukar da littafin da Annabi Musa izo da shi? Ko man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnasi taj'alunahu qaratisa. Ga littafin fa a gaban sa suna sa shi falle falle. Tubudunaha, kuna wa mutane bayanin abin da kuka dama, wa tukfuna kasira, ku bure da yawa. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, aka sanar da ku abin da ba ku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku, ga fa littafin a gaban ku, amma saboda ta'annaci kuka ce ƙarya ne, Allah bai saukar da komai ba. Allah sai ya ce wa annabi qulillahu, in sun yi shiru ba su da amsa, ka ce Allah ne ya saukar da attaura. To tunda ko Allah ne ya saukar da attaura, haka shi ma wannan Qur'anin qulillahu anzalahu summa zarhum fi khawdihim ya'lam. Naka da ya gama sai ce wa hada kitabun anzalnahu mubarakun. To shi yasa kakka tsaya wata jayayya da su a nan gurin doguwa, tambaye su wannan Muhammadul Hanafiya daga wace kabila yake? Amsan ita ce Banu Hanifa. To ya aka yi sai na Ali isa muɗa daga kabilar Banu Hanifa? Shin aure yayi ko yaƙi aka yi aka ɗauko mace sadaka aka bashi a matsayin baiwa ya kwanta da ita ta haifi wannan ɗan? Idan yaƙi aka yi aka bashi mata a matsayin sadaka ya kwanta da ita ta haifi wannan ɗan da duk duniya ta san shi, ta yadda hatta lokacin da al'imamu Husaini zai fita ya tafi Iraki, yana daga cikin wanda suka zo suka same shi suka ce masa kada ka fita, kaga halin mutanen nan, ka san mayaudara ne, ka san yaudarar da suka yi maka da yaudarar da suka yi ma wanda ke gabanka, to kakka fita. Don sun baka amsa shi zai biyu, ko dai da gaske ridda suka yi shi yasa aka yaƙe su, wannan yasa sai na Ali ya cancanci a bashi mata sadaka. In kuma ba ridda suka yi ba, to yanzu suna so su ce wa duniya an ɗauko matar musulmi an ba sai da na Ali ya zo ya danne ta ya kwanta da ita har ya yi mata ciki har ta zo ta haifi ɗa. Eh, wanne ne ya fi sauƙi? Su yadda cewa ridda suka yi aka yaƙe su, kuma sai da na Ali ya shiga cikin waɗanda Suka goyi bayan aka yaƙin. In ya san ba su yi ridda ba, dan mai i goyi bayan a zo a yaƙi waɗanda ba su yi ridda ba, har a ɗauko mata a bashi a matsayin mai, a matsayin sadaka? Wannan shine abin da Bahaushe ke cewa baki ya san abin da zai faɗa, amma bai san me za a faɗa mai ba. To shine yake cewa qala aidan aqiba qawli Ali wa Zubair, ya ƙara faɗa bayan maganar Sayyidina Ali da Zubair cewa man ta'ammala ma dhakarnahu. Da haka yanzu an zo ana muku ƙarya, ana ce muku wai Iran jamhuriyar musulunci ce. Billahi allazi la ilaha illa wa, ƙarya suke, demokradiyya suke. Eh, dala ba demokradiyya suke ba. Idan za a zaɓi shugaba a musulunci, in ma ta hanyar zaɓe ne, gama garin mutane ke zaɓe ko ahlul halli wal aqdi? Ahlul halli wal aqdi. Kamar yadda za mu gani, mutane ake zaɓa wanda suka fi kowa nagarta a cikin al'umma, su suke zaɓarwa zai shugabanciwa al'umma. Amma Iran an zo ana tawa mutane ƙarya wai jamhuriyar musulunci, ga demokaradiyya suna yi fa ƙarara ba, zaɓe fa ake yi fa. Eh eh, kamar sai na Umar da kaga ai ahlul hal wal aqdi, kwamitin shura aka kafa, aka sa mutum kaza, aka tantance ta yadda suka zo suka zama shugabanni ta wannan hanyar. A gani? To sai yake cewa wa ha huwa Ali fi ta'ati Abi Bakar, ga Sayyidina Ali nan wajen da'ar sayyidina Abubakar, wal amali, da yin aiki, bi amrihi, da umarninsa. Rawat Tabari bi sanadihi ila al-Qasim bin Muhammad, zuwa ga al-Qasim bin Muhammad. Qala, yake cewa inna Ababakarin, lalle sayyidina Abubakar, ja'ala, ya sanya, ala an qabil Madinati nafaran, akan kofofin Madina wasu jama'a. Jama'ar da ya sa su kariya akan kofofin Madina su ne mai Aliyun ɗaya kenan ko, wa Talha wa Zubair wa Talha wa Abdullahi bin Mas'udin. Ja'alahum, ya sanya su, fi hirasati madakhilil Madina, wajen tsaro da kariyar kofofin inda za a shigo Madina, min khataril qaba'ili, saboda hadarin kabilu, almurtadda, wanda suka yi ridda a wannan lokacin, an tugira alaiha, kar ta kawo hari ta wannan ɓangare din, kar ta kawo hari. Wa dhakara Ibn Kathir khuruj Abi Bakr as-Siddiq. Al-Imam Ibn Kasir ya ambaci fitar sayyidina Abubakar fil juyush al-islamiyya, a cikin rundunoni na musulunci, shahiran saifahu, sayyidina Abubakar yana mai zari takobinsa lokacin da ya fita din. A kharijan, yana mai fita, ila dhil qassati, zuwa wannan gurin. Wa Ali bin Abi Talib ya kudu rahilata Siddiqi, sai na Ali shi ike riƙe da wato abin hawan da sai na Abubakar ike riƙe da shi. Thumma akhadha bi zimamiha, bayan da ya fara janta ana tafiya, sai ya riƙe linzamin, sai ya tsaya. Wa qala, ice masa: ila aina khalifata rasulillahi, ya khalifata rasulillahi? Da ka sani in ja taguwar ka matafi, ina kake so a ji, ya kai khalifar manzon Allah? Yace fa wallahi la in fuji ina bika, ya ce na rantse da Allah, idan ka fita da sunan yaƙi aka zo mana ta hanyar ka bagatatan, la yakunu lil islam nizamun abadan, to musulunci zai zama kuma bai da wani tsari yanzu har abada. Saboda sai na Abubakar, kamar yadda muka faɗa da sai na Ali, ta fuskar shekaru ba tsara ba ne. Ko da annabi ya bar duniya, sai na Abubakar shekararsa 60 a duniya, sai da na Ali kuma shekararsa 30 da wani abu. An fahimta? Yanzu Kiristoci da suke cewa Annabi Isa Allah ne ko kaza ko kaza ko kaza, ai za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yakan faɗi wasu abubuwan ba don ya ƙasƙanta su ba, sai don a nuna cewa suna da matakin da bai kamata a bari a tsallake gurin ba. Ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sai ya ce kul, ka ce musu, faman yamliku min Allahi shay'an, da Allah ya mallaki wani abu, in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam, idan Allah ya nufin ya hallaka Annabi Isa dan Maryam, ummuhu, da kuma mai mamarsa. Sai ya ce wa man fil ardi jami'a, kai ba su ba ma, da duk wanda ke doron ƙasa ga baki ɗaya. Kun ga nan gurin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan Allah subhanahu wata'ala ya nufin ya hallaka su, kaga wani yanzu in ka kawo cewa Allah ya nufin ya hallaka su, sai ga cewa to ai annabawa ne fa so kake kaskanta. Shi kuma Allah yana so ya nuna maka fa ba su fa cancanci kowane irin matsayi nawa ba na Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce wal faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a.
To sannan haka zaka samu Allah subhanahu wata'ala yana ainihin wato magana can da ya ƙara faɗa cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, qala al-masih ya bani Isra'ila ibudu Allaha rabbi wa rabbakum, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min nasir ko min ansar. Sai ya ƙara faɗa ice laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu salasa wa ma min ilahin illa ilahun wahidun. Ƙarya ne, ba abun bauta in ba ɗaya ba. Allah ya ce wa illam yantahu, wala in ba su bari ba, amma ya ƙuluna, dangane da abin da suke faɗa. Allah ya ce la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Sai ya ce afala yatubuna ila Allah, masu wannan magana ba za su tuba su koma zuwa ga Allah ba, wastaghfirunahu, sannan su nemi gafaran Allah, wallahu ghafurur rahim. Sai ya ce mal masihu ibn Maryam, aka kawo alhasr wal qasr. Ay annabi Isa dan Maryama ba komai ba ne shi illa rasulun, face manzo ne shi, manzon da kuma kafin shi in manzanci ne ke sa a ɗauki matsayin Allah a ba wani, ai karkalat min qablihi rusul, ai manzanni da yawa sun wuce kafin shi. Wa ummuhu siddiqa, da Allah ya ce mahaifiyarsa siddiqa ce, sai ya ce kana ya akula ni ta'am, sun kasance suna cin me? Da aka ce suna cin abinci, ina so ku fahimci daga cikin lawazim, idan an ce wane yana cin abinci, me zai biyo baya? Kaga yana zuwa me? Shi yasa kaga can Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshi me. Kaga tunda za su ci abinci a arad, matsaloli wanda ke bujuro wa dan adam zai bujuro musu. To nan gurin da aka ce kana ya akula ni ta'am, suna cin abinci, in sun ci abinci lawazin din shine za su yi me? Za su yi bayan gida. Raguwar abin da ke bujuro wa dan adam na matsaloli yana iya me? Ai ba Allah yana faɗa cewa ba a faɗa maka cewa kana ya kula ni ta'am, suna cin abinci dan a kaskanta su ne. Ba shi ba ne dalilin da yasa a ana so a faɗa maka haƙƙin Allah na Allah ne, kuma wanda za a ɗago shi a ce a bashi ka faɗa da ka faɗa da wa? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka maganar da suke faɗa suka zo suka cika duniya da ita, a imma ma'asume ne ba sa kuskure, ƙarya suke yi, maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Yawwa, sai da na Ali yana iya kuskure kamar yadda duk sahabbai kowa na iya kuskure, shikenan kawai. Yau kuma wannan bai rage darajarsa a gurin Allah ba. No, to dan haka sai ya zamanto wannan shine abin da suke faɗa. To shine sai malam yake cewa, kun ga yake faɗa, thumma alaha alaihi aliyun, sannan sai na Ali ina ce wasu sahaba da ragowar sahaba an yarji a cewa sai na Abakar idawo. Fa ajabahum ila dalika, sai na Abakar ikarba cewa ya yadda bari zai dawo tunda shine shugaban musulmi. Da haka aji da kyau ta fuskar hatta shekaru da gudunmawar da sai na annabi sai na Abubakar iba musulunci tun daga ran da Allah ya aiko annabi da musuluncin, ta sha bamban gudunmawar da Siddiƙu ibayar da gudunmawar sai na Ali. Dan mun faɗa mun ce a littattafansu lokacin sai na Ali yaro ne, shekararsa 10, sai na Abubakar na da shekara 38 a duniya, annabi yana da shekara 40. Sai na Abubakar mutum ne mai kuɗi. Ka yi wa kanka adalci a lokacin, dan girman Allah, da mai shekara 10 ko sha wani abu da mai shekara 38 a lokacin a Makka, wa kai fi tunanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai fi buƙatar gudunmawarsa? Eh, saboda haka shi sai na Ali a rayuwarsa a kankin kansa bai taɓa ɗago kafaɗarsa ba in nuna wa duniya cewa darajarsa daidai take da sai na Abakar, ballantana ma ya ci ya fi shi. Amma wa'annan majusawan masu bautar wuta da suka zo suna so sai sun baje addinin annabi, da suka tashi ɗauko sai da na Ali, ai nuna ma suka yafi annabawa ma daraja. A nan gurin ba mun kurya munyan wannan na Zariya ba, alaihi min Allah ma yastahiqu. Eh, saboda haka kakka tsaya rikici da dan shi wai sai na Ali ya fi sahabbai, magana ake fa yafi annabawa ba. Eh, to wanda aka ce ya fi annabi, to ya zaka tsaya kana rikici da shi akan wani sahabi? Eh, ai ba maganar rikici, ai ya fi annabawa fa aka ce fa. Ya fi annabawa haka aka ce. Kuma ka duba da kyau, ka bibi karatunsu. Ina da karatun Kamalul Haidari, ka duba da kyau za ka gani kafin ɗan shi a ya ambaci annaba ɗaya, biyu, uku, ya ambaci sai na Ali so bakwai ko takwas. Ba haka ba ne? Abin da yake faruwa kenan.
Abin da ke faruwa kenan. Eh, ka gani? To wannan ya zo cikin Albidaya wan Nihaya a juz'i na 6, shafi na 354 da shafi na 355. Haɗa mawaqifu Ali fi min khalifati Rasulillahi. Wannan shine matsayin Sayyidina Ali akan khalifan Annabi Muhammad Abubakar na Siddiq. Faqad baya'ahu yawma baya an-nasu, ya wa sayyidina Abubakar ranar da mutane suka yi masa baya. Sannan duk magana gona da suke magana sai na Ali Abubakar ya ƙwace da Umar, magana banza ce. Mun faɗa, mun ce yadda Nana Fatima ta taho gurin sai na Abubakar nema, ita ma Abbas ya taho gurin ta nema, ya ce ta bashi. Dan kakkufa kuma da suke ta rigima akan Fadak, ba fa Fadak kaɗai Annabi ya bari ba fa. Su a gurinsu akwai ababe guda wajen takwas na lissafa su da Annabi ya bari. Yadda sai na Abakar ya ce mata ba a gadon annaba, haka ta ce wa Abbas ba a gado. Ta bari ne don al'umma, haka Annabi ya bari. Amma ba za ka taɓa jin ɗan shi a matsiyaci ba ya baka labari cewa yadda ta zo gurin nema gurin sai na Abubakar, ita ma baban Annabi Abbas ya taho nema gurinta. Yadda ba mu tuhumce ta ba cewa ta zalunci baban Annabi Abbas, dan me yan shi'a suke tuhuma sai na Abubakar cewa ya zalunci na Fatima? Eh, in zalunci ne, ku hukunta su suka zaluncin guda nawa? Ya hana yar Annabi, ita kuma ta hana baban Annabi. Ba shi kenan ba? Amma dan shi'a da yake matsiyaci ne, shi yasa wannan karatun mu muka kwakule shi cikin Usulul Kafi, yana nan maganan gonakin. Yasa ga Malam Abu Nusayba nan mai Rigasa TV, za mu ware program na hawa wa'annan miyagun aƙidun, banda duk abin da muke yi a Rigasa TV. Wannan mutumin nan Usman Dan Gungu ya ji ya yi fira da shi, kuma na ce ya jira. Za su gane cewa a farkon Izala da suka zo, lokacin albarkar farkon karatu suka ci lokacin, amma Allah ba karatun kirki suka yi ba. Amma ya bari, akwai abubuwan da Usman Dan Gungu ya yi da'awa ya faɗa a firar da kuka yi da shi, ni kuma sai na ja hannunsa na kama shi, na nuna masa, na koya masa karatu. Yanzu wallahi sai ya gane cewa bai gane karatu ba. Da bige-bige suka yi ta yi, shi yasa a bige-bigen ne zaka ga a baya ya fi kowa kafarta mutane. Ko ba kafarta mutanen ba ne yasa alhakin mutane zai tambaye shi daga bashi ma zai watsa ya ce duk hadisan Annabi ƙarya ne. Eh, ya tafi magana sai ya ce abu babu a hadisi, ba Qur'ani ba za su yi ba. Kuma sai ka ga a aikace gashi suna yin abin da babu a Qur'ani fa, saboda tsabar renin wayo. To wannan ya ci bashi, ya jira, zai zo zai biya. Yawa. To wannan yasa zaka ga kowane matsiyaci ya taso, Asadus Sunnah, Asadus Sunnah, Asadus Sunna, Asadus Sunna. Ina to ka gani? To shine ya ce wa dalla fataratan, ya tabbata wani lokaci, khilafatihi, khilafarsa, qariban minhu, makusanci ga sayyidina Abubakar, fi ta'atihi, wajen yi masa ta'a, wa amrihi, ya umarci sai ya abu, muhibban lahu, yana mai son sayyidina Abubakar, wa nasihan, yana mai yin abin da ya dace ga sayyidina Abubakar, mastata'a, gwargwadon yadda zai iya, ila zalika sabila, matuƙar ya samu dama akan wannan, hatta ba'a da wafati, har bayan rasuwarsa. Faqad baya a ta'i'ar radiyan, ya masai na Abakar mubaya'a yana mai da'a kuma da yaddarsa, ba kamar yadda in shi'a suke cewa an je an kamo shi a daure kal jamal al makhshush, haka suke cewa. Mutumin da za a ce maka yana da ƙarfin mala'ika, kuma wai shi aka je aka kamo aka daure aka janyo shi. Eh, ka gani? To shine sai yake cewa a manistaklafahu ba'dahu, wanda ya khalifanta bayansa, fa baya a Umar, ya yi mubaya ga Umar bin Khattab, duna takallu'in aw taraddudin, ba tare da jinkiri ba ko kokonto. Wa asha ma al khalifati sani, ya rayu tare da khalifa na biyu, shine sayyidina Abubakar, Umar kenan, qariban minhu, yana makusancin tafi umuri dawlati war ra'iyya, wajen al'amarin daula da ya za a gudanar da shugabancin al'umma. An fahimta yi? Saboda haka wannan alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala yi cewa adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati, ai ya fara gasgatuwa ne daga kansu, domin musulunci ko da Annabi ya bar duniya ai bai wuce iya Jaziratul Arab ba. Saboda haka daga nan ne musulunci ya ci gaba da me? Ya ci gaba da faɗaɗa. Shi yasa in ka takure ɗan shi'a, daga cikin laifin da sahabbai suka yi ma ɗan shi'a, to dan me suka ɗauki addinin musulunci suka yaɗa shi duniya ko ina? Dan me suka yi wannan aikin?
Kuma ku duba ku gani, ko yanzu a duniya lala suwa suka fi aikin ɗaukar musulunci inda bai kai ba su kai shi. Su jira suke yi sai an musuluntar da mutane, sai zai su ce sa musu muguwar aƙida. Kuma ku duba gani, ko ƙasashen Turai a tarihi ba 'yan Shi'a ba ne a duk inda ai na ƙalubalance su a baya. Ai akwai wanda ya ban amsa? Yanzu rigimin Ƙudus nan da ya taso, na ce a tarihin Ƙudus Shi'a ba ta taɓa haifar ɗan da ya taɓa karɓar Ƙudus a hannun wanda ba musulmi ba. Na ce mutum biyu ne, daga Abu Ubaida ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar, sai Salahuddin Al-Ayubi. Wannan ƙalubalen kuma 'yan Shi'a shi ku tambaye su, tun daga lokacin da Allah ya aiko annabi yau sama da shekara 1400 hijira, dan Allah a tarihi an taɓa ɗan da ya taɓa karɓan Ƙudus a hannun Yahudu kuma Shi'a ce ta haifi wannan ɗan? Idan akwai ɗan, in Shi'a tana da wannan ɗan a duniya, ta faɗa mana waye shi. Babu. Shi'a ba ta taɓa wannan ɗan ba a da, kuma wallahi a yanzu ba za ta yi ba. Duk wannan rigimar da za a yi ajiye a da, billahi lazi in ba wanda sunna ta haifa ba, ba wanda zai iya karɓar Ƙudus hannun mutanen nan. Da su ɗin ba mun faɗa muku ba, dude ne da ɗan juma ne da ɗan jumai. Eh, ai mun faɗa muku wannan ƙalubalen yana nan bai gushe ba. Inda wannan ɗan wanda Shi'a ta haifa yau sama da shekara 1400 hijirar annabi, wanda ya taɓa karɓar Ƙudus a hannunsu, to muna so Shi'a ta kawo mana ɗan. In kuma ba a samu ba sama da shekara 1400 a yanzu, to ba za a samu ba har duniya ta tashi. Ba ɗan da zai iya karɓar Ƙudus a hannun waɗannan mutanen sai ɗan da sunna ta haifa. Shikenan, ka duk wannan abin da ake muku yaudaran mutane ake, ɓata musu lokaci. In kuma da ƙalubalen gashi nan, ai na faɗa da na ce babu. Sannan sai ku koma ku gani waɗannan mutanen da suka iya karɓar Ƙudus hannun waɗanda ba musulmi ba, me alaƙar su da Shi'a? Babu ɗan Shi'an da ke ƙaunar Salahuddin Ayubi. Sannan wani ɗan Shi'a ne ke ƙaunar Umar ko Abu Ubaida? Babu. To kai ma kana so ka karɓi Ƙudus da gaske, sai kun ja layi da su, sai an yi wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal bagda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu, sannan zaka iya karɓar Ƙudus a hannunsu. To shine sai malam yake cewa marawa Ibnu Jarir at-Tabari bi sanadihi ila Salim bin Abdullah fi qissati sahaba. Abinda Salim bin Abdullah irwaito a cikin kissarsa ta sahabbai, ga abinda yake cewa: alladhina istama'u, wa'inda suka haɗu, wattafaqu, suka yi ittifaqi ala ziyadati fard Umar, akan cewa wajibi ne sai an ƙara masa na Umar albashi min baitul mali, daga baitul mali, lamma ra'au, yayin da suka ga shiddata hajatihi, tsananin buƙatar da yake da ita. Wa fihim, a cikin su Ali bin Abi Talib, alladhina qala lahum, anda ya ce musu ko wadananna wa wadadna qabla dhalika, mun so a ce gabanin wannan lokacin, ai law zidna lahu fi rizqihi, ina ma a ce mun ƙara masa a cikin arzikinsa, qabla al'ana, kafin wannan lokacin. Walakin na Umar rafada qabula tilka ziyada. Amma a lokacin sai na Umar iki yadda ya karɓi ƙarin da za a yi masa daga baitul malin gwamnati, yana khalifa na musulmin duk duniya. Shi yasa wani ya taso daga Kisra, a lokacin tana daga cikin superpowers na duniya, ya shigo Madina, ya ce a nuna masa ina shugaban musulmi yake. Aka nuna masa ga sai na Umar can ƙarƙashin bishiya yana kwanci. Ya zo ya samu sai na Umar, "Kai ne shugabansu?" Ice eh. "Kai ne shugabansu?" Ice eh. Sai ya ce ma Umar, "Hakamta fa'adalta fa'aminta fanimta. Ka yi wa mutane hukunci, ka yi adalci, shi yasa ka samu amincin da kana iya zuwa ƙarƙashin bishiya ka kwanta." Eh, inda kuma a zo da operation kaza da operation kaza da operation duka, sai a hankali, sai a hankali. Ka gani? To irin waɗannan fa su ne ake ainihin wato zagi. Eh, ga hadisi nan cikin Riyadu Salihin, na hadisin Zir da yana da ɗan uwa, izo isa masa na isa ma ɗan uwan, ya ce, "Da Allah, na ga kana da matsayi gurin wannan shugaban," yana nufin sai na Umar, ya ce, "Da Allah kan nema min izini, ina so zan gan shi." To sai ya zamanto lokacin da ya neme yake so ya ga sai na Umar, ba lokaci ba ne da ake ganawa da mutane, lokaci ne keɓantacce. Ya je ya samu sai na Umar, Ya ba da dama ya zo. Yana zuwa kawai abin da ya ce masa kawai, "Hiya ibn Khattab, da ya kaji ya kai dan Khattab, wallahi baka ba mu dukiyar gwamnati makashi, kuma baka yi mana kaza, baka kaza." Sai na Umar ya ce, "To wannan ba shi da tarbiyya, ya kamata a ba shi kashi ne." Eh, hadisin cewa lokacin majalisar fa, yan majalisar fa wanda suke zama, sai na Umar a ba da shawaran ya za a harkar mulki tsakanin matashi na matashi da dattijo, in ba mahaddacin Ƙur'ani ba ne kai ba gurin zaman ka ba ne. Su ne 'yan majalisa, eh, su suke ba da shawara, matasa ko dattijai. Sharaɗin ka zauna a majalisan sai kai mahaddacin littafin Allah ne. Eh, to kaga ku ga ba za a ga wuta ba ko? Eh, yanda baka gani wa aka kawai ana zaune lafiya, wayan dai an kirkiro wa mutane wa national anthem. Eh, billahi allazi la ilaha illa ko su da suka taru suka yi wannan dokar, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu kaso 10 daga cikin su ka tare takwas ka mame su, ka ce mutum ba zai matsa nan da can ba sai ya karanta national anthem ɗin nan, wallahi tallahi za ka sha mamaki. Eh, haka kawai. Shi yasa kaga Annabi ya faɗa cewa daga cikin abin da za a samu na matsaloli in ya tafi, da ya ce ma min nabiyin, babu wani annabi, ba'asahu Allahu fi ummatin qabli, wanda Allah ya turo shi kafin ni, illa kana lahu min ummati hawariyin, yana da ƴan kundun bala, ƴan gane kashe ni akan addini, wa ashabun ya'khuzuna bi sunnatihi, yana da ɗalibai waɗanda suke riko da karantar wasu, summa innaha takhlufu min ba'dihim khuluf, bayan wa'ancan na ƙwarin sun wuce, ‘yan baya in suka zo daga baya, kuluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yu'mar, su aikata abin da ba shi aka ce su yi ba, su yi abin da ba shi aka ba su umarni ba. Yanzu dan Allah kai yanzu sai an faɗa maka a Najeriya cewa wai national anthem. Allah ya saka muku malami. To kuma muna ba mutane shawara, musamman masu neman aiki yanzu, ka yi ƙoƙari ka shiga ɗaki ka rubuce shi, ka biya shi kamar yadda kake biya Fataha ƙwarai. Don wallahi in ka je neman aiki yanzu, in ba ka yi sa'a ba, wallahi akan national anthem ɗin nan za su kayar da kai. Kana iya cin komai in an ce to rero shi, eh, ba ka yi taken ƙasa ba, sai a ce baka da kishin ƙasa kai ba. Sai a ce ba ɗan ƙasa na gari ne kai, tun da kai shi nan disqualify. Eh, dan Allah ka kalla a gani. Shi yasa Allah ya ji Kamal Albani ce duk karatunka in ka baro wata ƙasa ka zo Najeriya, to sai ka sake sabon karatu. Ka gani? Dan Allah yanzu national anthem shine matsalar ɗan Najeriya. Eh, a gani? Wani haka Allah ya kiyaye. To kaga wayancan shugabannin kenan. Wa rawat Tabari, al-Imam Tabari ya rubuta qissata kitabati tarikh al-hijri, tarihi na hijira, wa fiha, a cikin ta, anna Umar istashara sahaba, ya umarci sahabbai, min ayyi yawmin yakunu al-bada'u, to wai daga wani wuri ma za a fara. Kun san hijiran nan yanzu fa da muke faɗa ba, da aka zo babu maganan kwanan wata na musulunci, ya za a yi? Zaunawa fa aka yi ta tattauna ya za a yi, kuma a ƙarƙashin gwamnatin sai na Umar ne fa. Wasu suka ce a fara daga wata kaza, wasu suka ce a fara daga wata kaza, wasu suka ce a fara daga wata kaza. Daga ƙarshe fa ashara Aliyu biyomil hijrati, sai na Ali ya ba da shawara cewa a fara daga hijira. Fa fa'alahu Umar, Umar iyadda aka fara daga me? To hatta maganan watannin musulunci da aka zo, daga wani wata ne sabuwar shekara ta musulunci ya kamata ta fara, haka aka yi ta tsatsara abubuwa a musulunci fa duka da sai shawara su sai da na Ali ake tafi. Amma wai duk ai wannan zaman sai ya ce maka wai sai na Ali yana kallon su a matsayin munafukai ne, munafukai ne. Ha gani? Walan shi yasa ni ina mamaki ma dan shi'a in ba bai da kunya ba ma, wallahi tsabar ragin rashin mutunci da rashin kunya ne waɗan shi'a dan ka ce mai kafiri ko ka faɗi wata magana banza akan shi yazo yana jin haushi. Saboda mu ba fa mu yake tuhuma ba fa, Mu da mu yake tuhuma yanzu da sauƙi, sai mu ɗauki kitsin, to mu da kai ne, ka faɗa mana mun yi me, mun faɗa maka, shi kenan. Hadihi bitilka. A'a, shi fa sahabbai yake da tuhuma a kansu ba. To kai kana da tuhuma kan sahabbai, kai kuma ana da tuhuma akan ka, sai abu ya zama matsala? Ai bai kamata ya zama matsala ba. To shine ya ce walamma arada Umaru wada ad-diwan, yayin da sai na Umar yayi ƙoƙarin ya tsora diwani, qala lahu Ali wa Abdurrahman bin Auf ibda bi nafsika. Wato yana so ya sanya tsari a gwamnati wajen ya za a dinga biyan ma'aikata. Sai na Ali yake ce masa, Abdurrahman bin Auf ya ce ibda bi nafsika, to ka fara da kanka mana. Qala, sai ce balla abda'u bi ammi rasulillahi. Sai ce a zan fara da ammin annabi ne, shine Abbas. Thumma al-aqrabu, sannan sai na kusa. Thumma al-aqrabu, sannan sai nawa? Thumma al-aqrabu fal aqrabu, sannan sai na kusa, sannan sai na kusa. Thumma alhaqa bi ahli Badrin arba'atan, sannan sai ya riskar da mutanen Badar mutum huɗu, min gairi ahliha, waɗanda su ba sa daga cikin mutanen wato Badar ɗin. Sai ya fara da ainihin wato su ne wa? Alhassanu wal Hussein, al'imamu Hassan da al'imamu Hussein, saboda ba sa daga cikin ‘yan Badar. Ko shekara nawa kai yaƙin Badar? Ko da suka zo duniya an riga an yi waƙi a Badar. Shekara ta nawa ne bayan hijira? Eh, shekara ta nawa? Ta biyu. To ya kaga shekarar wataƙila aka haifa al'imamu Hassan, shekara ta uku bayan hijira aka haifa al'imamu Husaini. Kaga lokacin da suka zo duniya kenan, ba su ma san me ya faru a Badar ba, sai dai idan an ba su ainihin wato labari. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala ka'idar da ya kawo a Ƙur'ani cewa i wa malakum mai isa minku Allah tunfiqu fi sabilillahi, idan aka ce ku cire dukiya ku ciyar saboda addinin Allah ya ci gaba, ba za ku yi ba. Sai ike cewa walillahi mirasus samawati wal ardi, saboda gadin sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Saboda daga ƙarshe in ma ka ƙi, Allah zai baje duniyar ya tashi kowa da kowa, daga ƙarshe ba wanda zai gaje da sai Allah. Shi yasa ya ce wa andirhum yawmal hasara idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Awa mutane gargaɗi da kashedi da ahir da bakin ciki, wannan ranar tana zuwa. Idh qudiya al-amru, lokacin da ita kanta mutuwa za a kashe ta, wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Allah sai ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu ne za mu gadi ƙasa da wanda ke bayan ƙasar, saboda akwai alwarisun da la mawrusa lahu, mai gadon da ba wanda zai gaji shi, shine Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce walillahi mirasus samawati wal ardi, gadan sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Sai ce la yastawi minkum, ba zai zama daidai a cikin kuma man anfaqa, wanda ya ciyar da dukiyarsa, min qabl al-fathi wa qatal, gabanin fatahu Makka ya yaki. Ta sai ka lissafa ka gani, ko da aka yi fatahu Makka a shekara ta nawa aka yi shi? A shekara ta 8. A shekara ta 8 an haifi Sayyidina Hassan yana da shekara, hijira na da shekara 2, al'imamin Hussein yana da shekara 3 aka haife shi. Kaga lokacin Sayyidina Hassan bai wuce shekara 6 ba, Sayyidina Hussein bai wuce shekara nawa ba? 5. To Allah sai ya ce la yastawi minkum man anfaqa, ba zai daidai a cikin ku wanda ya ciyar da dukiyarsa min qabl al-fath, gabanin ay fatahu Makka, wa qatal, yayi yaki ko, ulaika a'azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Dole wanda suka ciyar da dukiyarsu kafin fatahu Makka suka yi yaƙi, darajar su a gurin Allah ta zarce ga waɗanda suka ciyar da dukiyarsu suka yi yaƙi bayan fatahu Makka. Amma Allah subhanahu wata'ala da yake sarkin adalci ne, sai ya ce amma wa kullan wa'adallahu alhusna. Ba dai aljanna ba ce? Allah ce kowa mun masa alƙawarin za a bashi aljannan, wallahu bima ta'maluna khabir. To shi yasa ku ga nan gurin su kuma mutanen Badar, Allah ya faɗi cewa wala qad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ya taimake ku a Badar lokacin kuna ƴan kaɗan, ba ku da yawa. So suna daga cikin sahabbai category na farko wajen daraja, in ka cire almuhajiruna, in ka cire al'asharatu almubashshiruna bil janna. Domin ayar da ta zo cikin suratu Ali Imran, Allah ya ba da shaida akan yan Badar duka, Ya ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, sai ce fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukra kafiratun yarawnahum. To qad kana lakum ayatun da Allah ya ce aya ta kasance gare ku, ko qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, a cikin kungiyoyi guda biyu da suka haɗu da juna. Allah sai ya ce fi'atun tuqatilu fi sabilillahi, akwai fi'a wacce ta yaƙi dan addinin Allah ya ɗaga. Kaga waɗanda suke ɓangaren annabi wanda suka taho yaƙin Badar, Ƙur'ani ya ba da shaidar gabaki ɗaya dan Allah suka zo. Shine fi'atun tuqatilu fi sabilillahi, fi'at da gabaki ɗayanta dan Allah subhanahu wata'ala ta fito dan ta ɗaga ainihin wato addinin Allah. Shi yasa za ku ga cewa ai suratul anfali, al-anfalu shine az-ziyada, ƙari ko, wannan yana daga cikin sunayen da ganima take da shi. A nan ne a isyaƙin Badar maganar al'amfali izo, tunda bayan an gama yaƙi an samu ganima, wa'annan dattijai da matasa aka zo ana ta ya za'i wannan suna ganin su suka za. Allah ya ce yas'alunaka anil anfali, suna tambayar ka dangane da ganima ya za'i. Allah sai ya ce qulil anfalu lillahi war rasul, ganima kan Allah da annabo su suke da ta cewa ya za'i. Sai ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara tsakaninku. Wa atiullaha wa rasulahu, ku bi Allah da manzon Allah in kuntum mu'minina, in dai da gaske ne ku kuna da imanin. Sai ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, mu'mini suna inda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, sai ta ƙara musu imani ayoyin Allah. Wa ala rabbihim, ya faɗi sifar alladhina yuqimuna as-salata, wanda suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum, suke ciyar da abin da muka azurta su da shi. Sai ce ula'ika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Sai ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, kamar yadda Ubangiji ya fitar da kai daga gidanka da gaskiya, amma wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Kaga sai mutanen Badar din ne, amma sanda za a fita sai Allah ya ce akwai wasu daga cikin masu imani ba haka suka so ba, saboda Allah da ba ya faɗa cewa kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Ai kana gane haka yanzu ba maganan yaƙi ba, fita da awama kawai yana kai, ba ma fita da aba, mutane su ba da kuɗin su ma kaɗai dan a gina addini abu ya zama matsala. Ballantana ka ce ma mutum ya fito a zare takobi, yana kallon ƙyallin takobi yana wulƙitawa ta gaban shi, yana kallon an sauke mu wani kai a gaban shi, an cire mu wani hannu, sannan ka ce ya ci gaba da fuskantar wannan bala'i. Wani marin shi ma nan kai ya ga wuta, daga nan zaka name ka rasa. Yayin sai ya ce yujadilunaka fil haqqi, suna tattaunawa da kai akan abin da yake gaskiya ne, ba da mata bayyana, bayan ya bayyana ka annahum yasaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Sai ya ce wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum, ku tuna lokacin da Allah ya muku alƙawarin ɗaya daga cikin ɓangarori guda biyu, tunda Qurayshawa akwai ayarin da suke ɗauke da kayan abinci, akwai ayarin da suke ɗauke da makami suke rako kayan abincin. To su suna so su haɗu da ayarin da ke ɗauke da kayan abinci wanda bai ɗauke da makami. Kaga wajen ɗaukar kwatar mai dukiyar ba sai an sha wahala ba, dan ba sa ɗauke da wa. Amma in an karo da waɗanda suke da makami akwai wa, shine ihda ta'ifatayn annaha lakum, amma wa tawadduna, ko kuna san anna ghayra zati shaukati takunu lakum, wanda ba ta ɗauke da makamin ita kuke so ku haɗu da ita, inji Allah. Allah madaukakin sarki ya ce amma wa yuridullahu an yuhiqqal haqqa bi kalimatihi wa yaqta adabir al-kafirin li yuhiqqal haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. To haka aka yi a Badar. Abin da ya zo ya faru daga ƙarshe, Allah ya saukar da mala'iku suka kawo gudunmawa, musulmi suka samu ainihin wato nasara. To duka wannan waƙi da aka yi, a san da aka yi ta, sayyidina Hassan da sayyidina Husaini ba sa duniya. Wal Husain wa Abuzar wa Salman radiyallahu anhum jami'an. To shine sai malam yake cewa kun ga Sayyidina Umar da ya tashi sai sa aka sanya wajen abin da za a bayar, sai ce in za a fara, a fara da ammin annabi shine Abbas, wanda ke nuna muku yadda sahabbai suke girmama duk wani abu da yake da alaka da gidan manzon Allah. Sannan sai ya ɗauko al'imamu Hassan da al'imamu Husaini, ya ce a ilhaƙin su Dawa da mutanen Badar da Abasarrin da Salmanu da makamantan irin waɗannan. Warawa Ibnu Jarir bi sanadihi an Qais al-Ijli qala an Qais al-Ijli fi qudumi kunuz Kisra, wajen gabato da taskar arzikin Kisra wa saifihi da takobinsa ila Umar. Fa qala Umar: inna qauman, lalle wasu mutane, addau hadha menene lazu amanatin ku, lalle wasu mutane sun bayar da wannan ga ma'abucin amana. Faƙali lahu Ali, sai na Ali yake cewa: innaka afafta fa affatir ra'iya, kai ka kame ni, sai talakawa suka yi su ma suka kame. Innaka afafta fa affatir ra'iya, kai kayi abin da ya dace ne, sai talaka suka yi abin da ya dace ne. An fahimta yi? To kun ga sai yadda hali mu dai kan yanzu tambaya yanzu ake fa aina ta zahabun. To wai ina ma aka yi ne yanzu tukunna? Eh, ina ma aka yi yanzu? Ku dai da shaida ne, nan masallacin kafin zaɓe da shekara ɗaya babu bayanin da mai ba hujumin da ba a yi mana ba. Muna ta jin maganganun banza na mutane, haka maka haƙuri. Shi ɗan arewa, mutumin nan yankin nan, in za ka mai abu sai dai ka yi dan Allah kawai. Amma wannan fa bai sa fa a yanzu halin da aka tun da ake samun canje-canje, ba a taɓa samun canjin da aka samu ba a cikin shekara ɗaya. Mota fa ga ta nan, wannan Highlander fa, kafin ƙarin kuɗin man nan fa, in mun tura gidan mai fa bai kai 15,000 abin da take sha, amma ne sai mun tura da ₦50,000 da wani abu. Abin da kake siya dubu bai kai 15 ba ya koma 50,000 da wani abu. Sau nawa yanin ku? Sau uku. To sai ka duba ka gani, kai kuma abin da kake samu so ukun yanin ku, ko hanyar ma ta ƙara matsewa ne. To sai ka duba ka gani, gaba ɗaya malam mutanenmu ba su san ciwon kansa ba. Yanzu ku duba ku ga rigimar da ake ta yi a Kano a kan sarauta. Sarautar nan fa da ake ta rigima a kanta ba, tun 1980 wani abu ba aka riga aka. Yanzu nan jiya nake ganin wata ɗaya daga cikin 'ya'yan sarakunan nan, aka turo min menene hoton bidiyon ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka ɗauka kahirata. Kuma yar wani sarki ne daga cikin sarakuna fa a nan ƙasar. Shine na ga wani yayi rubuce ce, to gaskiyar magana kan a nan gurin boko fa kan ta riga ta yi illa. Eh, bari ku ganta. Ai wallahi sai na nuna Qur'ani ido 60, sai na nuna. Bari ku ganta yanzu dan Allah. Wannan da ka ɗauka irin arnan nan ne.
And Kano Emirate, as you can see, is incredible and iconic emirate in the history of Africa.
Ku duba ku gani. Wannan ko a kafiran ma ba ta yi kama da kafiran arewa ba.
Man who made history in this incredible
Eh. Yar wani sarki ce daga cikin sarakuna a nan arewa.
Definitely going to be thought-provoking and a powerful tale. So that's why I embarked on this journey.
Ku duba ku gani dan Allah.
And Kano Emirate has You can see it's incredible and
Kuma daga Kanan ne. To ni dai ba zan faɗa ba ko yar gidan waye, wanda ya gani a haka ya gani.
To tell the story of a man who made history.
Yau. Shi yasa muka faɗa masa muka ce billahi lazi in ba su koma yanzu, wanda ya yi ɗansa irin wannan tarbiyyar, ina maganan addini?
Powerful tale.
Ku duba ku gani.
So that's why I embarked on
Dala wannan ba su ci amana 'ya'yan da suka haifa ba.
And Kano
Ka dai san wannan maganan addini, maganan addini, salamun qaulan min rabbir rahim.
you can see Emirate in the history of Africa.
Eh.
So having to tell the story of a man who made history this incredible city and this
Saboda Allah fa. To ku duba ku gani yanzu. An zo tun daga 19 kojajen 84 ba aka ce an cire sarakuna daga constitution ɗin Najeriya, ba masu a tsari, ba su da kowane irin activities ba. Wai matsayinsu kaɗai wai na masu ba da shawara ne akan al'adu. Kuma ita shawarar nan ko ni zan iya ba da shawara fa, shine aikinsu. To ku duba ku gani, Abinda a constitution ba su da wani activities a na ƙasar, mu ne muke mutunta su saboda muna kallon asalin abin da ya kafa su addini ne. Eh, to yanzu ku duba ku gani yadda mutanen can, abin da ya kamata mutane in ma rigima za su yi, su yi rigima, ba a kan shi suke yi ba. Sai abin da ba a kan shi ya kamata su zo su yi ta tada jijiyar mai ba wuya, sai ya zo a kan shi ake ta tada mai tada jijiyar wuya. Ku duba dan Allah ku gani. To wanda aka yi wa mutanen yankin nan a ko gobe maganan siyasa ta taso, yawa da mu fito za mu ce a zaɓuwa ne beson abin da muka gani na nagarta da abin da mu ma muka gani na abin da zai zama mana mafita. Yawa, dan ni ba kafar gawa ba ne da sunan arewa arewa. Yawa, ba kafar gawa ba ne. Ba yadda za ka yi ka zo kana wa mutane abu kullum, amma mutane ba su san ciwon kansu ba. Kai ƙoƙari kai sacrifice, ka saka rayuwarka cikin haɗari, su kuma sanda haɗarin zai taso maka, wani ma zagin ka yana cewa ai dama daga cikin matsalarka ka cika magana akan da abin da ya taso. To na me? Akan me? Eh, yawwa, wadda ka yana faɗa wannan, ba mamaki watakila in mun ga mu canza mi wani gurin, sai mi wani gurin, gwargwadon yadda muke ganin maslaha. Farko tukunna wacce ta shafe mu, ba taka ba, dan ba za a yi katilan makatulan ba. Yawwa, a zo a yi ragas a faɗi, kai ba za ka iya taimakon kowa ba. Sannan wanda zai taimaki mutane kuna kallo, eh, a kai kowa ƙasa, kuma ku babu abin da za ku iya. Eh, ai akwai mutane muhimmai masu muhimmanci a nan yankin da kowa ya san sun wakilci al'umma, amma lokacin da ake taɓa su ko aka yi musu wani abu, da Allah mutanen mu na tashi su irin wannan rigimar a tada ƙura? Suna tashi? Yanzu lokacin da Gudaji Kazaure ya ɗauko maganan cashless policy nan, kafin ya zo ya faru ga abin da ke faruwa a Najeriya, ina ma a ce idan a yankin nan namu irin wannan rigimar da aka tara a Kano yanzu akan waɗannan mutanen, ina ma a ce duk lokacin, ba muna goyon bayan rigiman ba ne, amma dai a yi wani abu da zai nuna cewa wane wakilin al'umma ne, ana tare da shi. Dan Allah an karfafe shi ko ba karfafe shi ba? To sai kowa ya koma sai ya zaman shi. Sai abin da bai kamata a kan shi mutane su rigima ba, sai ga an koma akan wa? A kan shi ake rigima. So Malam Ali yana nuna min lokaci, amma bari mu karasa wannan gaban. Sai ya ce fa haka za kana Aliyun qariban, haka sai na Ali ya zama makusanci min al-khalifati Umar, daga khalifa Umar, muhibban lahu, yana son Sayyidina Umar, wa muttabi'an hadiyahu, yana bin shiryarsa, wa muta'assim bihi, yana koyi da shi, hatta ba'da wafatihi, har bayan ainihin wato rasuwarsa. Haka Sayyidina Umar ya zamanto. Magana ta ƙarshe da zan rufe bayani na da ita, maganganu ne kamar haka. Magana ta farko da zan rufe kalamai na da su, su ne wa'annan maganganun. A wayannan maganganun su ne maganganu kamar haka. Su ne maganganu kamar haka. Maganganun da zan rufe maganganuna da su, su ne maganganu kamar haka. Na farko, kowa ya san a cikin 'yan kwanakin nan yanzu wani ɗalibi ya kira ni ko ya turo min saƙo, na kira shi shekaran jiya, mun yi wajen minti kusan 16 da shi. Daga cikin maganar da ya turo min shine ina yawan saka baki, maganganu na suna yin yawa. Sai na ce masa maganan ai tana da sauƙi, da magana da aiki duk ba sa zama matsala a gurin Allah sai lokacin da suka zama ba daidai ba. Shi yasa ake buƙatar aiki ya zama yana da yawa, haka ake buƙatar magana in ta alkhairi ce ta yawa. Naka wajen magana, Annabi da ya tashi ma'auni kawai ya ba mu, sai ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Magana in alkhairi ce auna ta faɗa, in ba alheri ba ce to shine zaka kama bakinka kai me kai shiru. Kawai na ce mai yanzu ina so faɗa min a matsalolin da nake tattaunawa da wace matsala ce da wace matsala ne kuskure, don in dawo in gyara.
To sai dai ya tafi ya ce ai matsalolin suna da yawa, ya kasa faɗa ko matsala ƙwaya ɗaya. To irin wannan sai na ce mai na cikin dalilan da ya sa dole maganan mu ta yawa, domin waɗanda ya kamata su yi magana idan matsala ta faru sun kasa magana. Yanzu wannan matsalar da ta faru na kasuwar Alaba Rago, ko baka taɓa zuwa Legas ba, arewacin Najeriya ka taso, na tabbatar kana jin ana labarin Alaba Rago. Haka ne? Shi wannan gwamnan fa na yanzu da ya taso, na tabbatar da cewa wannan kasuwar ko bata girme shi ba, ko tun yana yaro ɗan ƙarami ya taso ya samu kasuwar. Wasu waɗanda yanzu suke rayuwa a gurin, iyayensu ne suka je suka kafa gurin, gada suka yi. Amma rana ɗaya aka tashi, babu notice, babu komai, aka je kawai aka samu da dukiyarsu da komai aka rusa gurin nan. Don Allah, mutumin da ya taso ya gaji abu daga babansa, a nan ya taso, aka zo rana ɗaya da dukiyarsa da komai a guri, ba notice ba komai, aka zo rana ɗaya aka niƙe gurin, aka haɗa da dukiyarsa, yana ji yana kallo. A ba shi dama ma, da za a ba shi dama ma i kawar da dukiyarsa idan gurin za a rusa, a yi mai a rusa, ba a yi wannan ba. Duk wanda suke zargin ana magana, to kafin in yi magana yau sai ka duba ka gani. Na farko dai, mutanenmu wani lokaci za ka ga in zaɓe ya taho, sukan baro kudancin Najeriya su dawo arewacin Najeriya su yi zaɓe saboda kishi. Yau duka 'yan siyasanmu, babu istisna'i, ban cire maka kowa ba, yanzu da wannan musibar ta afka wa mutanen da ke rayuwa a Alaba Ragon nan, don Allah sai ka duba ka gani da waye da waye da waye ya fito yi magana. Sannan kiran da muke ga malamai, yawwa, ba matsala ba ce wai irin wannan abin in ya faru wai malamai kowa ya koma yana ganin wai dabara iya wa'azi shine irin waɗannan abubuwan, shi ba ruwansa, ba sai ya sawa ba. Wallahi tallahi wannan cin amanar mutane ne. Ba yadda za a yi al'umma ku tana fama da bala'i nan arewa, bala'i can wa can inda suke, wasu sun tafi can ana ɗan ragewa, an zo kawai rana ɗaya ba notice ba komai. Yandan Allah, gwamnoninmu na ke arewacin Najeriya nan da abin nan ya shafi al'ummarsu, don Allah ba sa iya faɗa wa wannan gwamnan cewa abin da aka yi ma al'ummarsu ba a kyauta ba? Kuma ku ƙaddara cewa idan al'ummarsu ce ke rayuwa a nan yankin tana da kasuwa irin wannan, kuna ganin zai yi rana ɗaya a iya zuwa a rusa kasuwar ba notice ba komai da dukiyarsu a ciki? Kuna ganin za a yi musu haka? To wannan fa yana daga cikin laifinmu, wannan yana daga cikin tuhumar da wasu ke cewa komai an cika magana. To in dai wannan ne, to za mu yi ta magana har ran da Allah zai ɗauki ranmu in dai ya faru. Saboda haka mutanen Alaba Rago, yadda mutumin nan ya rusa kasuwar nan, Allah ya rusa shi. Ɗaya kenan. Dan wannan rusawar da yawa kasuwar rusawa ce ta zalunci, tun da gurin nan ya daɗe, mallakar gurin nan suka yi. Dan Allah ana iya compensation ko ba a iya? A biya su mana. To ba ma maganan wai a biya su ba ko a mutunta su, hatta notice ma ba su cancanci a ce musu su shirya ranar kaza ba su kwashe kayansu, za a zo a rusa gurin. Kawai ka rufe shagon ka, wani ma da kuɗin da ya ciniki a kasuwa ya bari ya kulle shago, washe gari kafin ka dawo kai ka ji an ce gashi nan fa ana demolition ɗin guri fa. Wannan fa yana cikin hali da bala'i fa da al'umman mu kullum aka waye gari take ƙara safarar kanta ce. Saboda haka kaga akwai buƙatar idan al'ummar su a yankin nan ba a iya mata haka, to cin amana ne shugabanninmu su zira ido ana wa al'ummar su haka a wani yanki. To da haka yanzu inda za a zo wajen meeting, wani daga cikin shugabanni ya tashi, ko gwamna ko wani abu, ya faɗa mai abin da kai wa al'umman mu baka kyauta ba, kuma tun da ka taɓa mu za mu rama. In ana irin wannan, wallahi za a kiyaye taɓa mutanenku. To amma duk wanda aka taɓa, an taɓa banza. In za ka yi kuka, ka yi kuka. In za ka yi abin da za ka yi, ka yi wannan, kai ta shafa, shikenan. So wannan yana daga cikin matsalolin da yanzu muke fuskanta. Saboda haka kullum aka kwana aka tashi aka waye gari, za ka ga adadi na mabukatu da mabarata karuwa yake a cikinmu. Kuma ban san ta ina ne za a fahimci Abubuwa ba kullum aka kwana aka tashi, mutanen da suke su ne mafiya yawa a ƙasar masu ƙananan sana'o'i, ƙoƙarin ake a ci gaba da kashe sana'o'in, sannan kuma babu solution. Yanzu mutanen da aka zo wannan Alaba Rago ɗin nan, aka zo aka rusa kasuwan nan, don Allah da suka rusa kasuwan nan yanzu, kafin a rusa a faɗa mana me solution ɗin. Eh, a faɗa mana me solution ɗin. Ba a kawo solution ba ta yadda bari mu saman muku da badil mu sanya, in ba nan akwai wa wani guri. To mutumin ma da kana ji kana kallo ga dukiyarka an zo da jami'an tsaro ana ruguza ta, ba ka da ikon ma ka kai kan kayanka ka ɗiba. Yaushe ma kake da wata alfarma na a mutunta ka ko a wani tattauna da kai ko a canza maka wani guri ko a baka wani guri? Ai baka da wannan alfarma.
A wani tattauna da kai ko a canza maka.
Ai baka da wannan alfarma, ba kama cancance ta ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Magana ta biyu da nake so in yi, maganar abin da ya shafi ƙananan hukumomi da shugaban ƙasa yake so. Wannan kuma abin da yake so ya mai kyau ne. Kamar yadda muka ce, ya yi ƙoƙari a harkar abin da ya shafi harkar tsaro. Ya duba ya ga suwa yake da matsalar tsaro, suwa yankinsu bai zaune lafiya, suwaye eh shikenan sai ya kamfato mukaman tsaron, sai aka ce gashi nan, ku je ku san yadda za ku yi ku magance matsalar ku ta tsaro. Kaga ai yayi amfani da inna Allaha ya amurkum an tu'addul amanati. Masu matsalar tsaro sai ya ɗauki tsaro ya ba su don su je su magance ma yankin su matsalar tsaron da suke fama da ita. Yayi abin da ya dace a wannan ɓangaren. Sanin wannan ne yasa ko ga mun tashi, saboda wallahi wannan damar da ake da ita in ta wuce ba iya samu an gyara. Yanzu dai kuna kallon yanzu an fara maganan zonal za a kasa Najeriya, ba wai a raba ta, a'a, maganan ake na tattalin arzikin da kowane yanki ke fitarwa. Legas tana da ruwa, ana shigo da kaya na me ta ruwa. To idan aka yi wannan dokar ta tabbata, to yanzu ita hukuman ita jihar Legas tana da ikon ta ƙara haraji ga duk kayan da za a shigo da shi ta nan. Sannan duk abin da za a yi generating na kuɗi yanzu ba na gwamnatin tarayya ba ne, na jihar Legas ne ita kaɗai. Sannan kuma yankin Niger Delta da yake da mai, duk abin da suka samu yanzu yankin ya shafa. To idan aka koma yanzu, a maimakon in an tara revenue ɗin nan da abin da ake fitarwa na mai da zinari da za a zo a haɗa kowace jiha a aika mata da kwasanta bis wannan ne zaka ji ana cewa kowane wata ana aikowa da gwamnatin jiha giran na kaza, a ciki gwamna zai yi albashi, zai yi kaza, zai yi kaza. Sai aka ce an ja layi. Ka faɗa min, arewa yanzu uwar me kuke da ita? Uban me ake da shi a arewan yanzu? Eh, sai me? Ina noman yake? Malam Shaibu, ina noman yake? Babu. San lokacin da Najeriya take haɗa, san da wa'annan yankunan babu komai, babu wa'ancan, babu mai. Kowa ya san da zaman lafiyan arewa wajen noman da take da kiwon da take da waye, da shi aka amfani aka gina Najeriya. To yanzu an ga yankin ga matsalar da ya samu. Shi yasa duk mutumin da ya san abin da yake yi, billahi allazi wajibi ne gare shi, amana ne ya tashi ya ba da gudunmawar da zai bayar wannan fitinar da ke yankin mutu mutu dan yankin nan ya zauna lafiya. So da in aka ci gaba da tafiya a haka, aka zo aka yi wannan abin ya tabbata, faɗa min me makoman nan yankin. To yanzu sai shugaban ƙasa ya sake fito da tsarin ƙananan hukumomi, tunda yanzu an kama wuyan ƙananan hukumomi na local government an shaƙe, kuma gwamnoni ne suka shaƙe su. Yanzu in kuka zaɓi mutum ciyaman fa, mutum ne kawai bai da aikin yi a cikin ku ya samu aiki, zai samu albashi, zai ɗanyi wasu abubuwa na rayuwa, amma kar ku taɓa tsammanin zai iya yin wani aiki da zai taimaki mutane. Saɓanin da a hawan Obasanjo na farko, kowa ya sani, ba ciyamomi ba, har kansiloli suna iya yin project a unguwanninsu, suna iya yin kwalbati. Yaushe rabon dan Allah unguwarku da kaga wani aiki a ce maka kansila yayi? Yanzu sai a zaɓi kansila a unguwarku har a gama baka ji ɗuriyar shi ba, baka da labarin shi, dan ba abin da zai iya yi. To wannan tsarin da shi shugaban ƙasa ya fito da shi Yana nan yana ƙoƙarin cewa dole sai an yi dokar da ƙananan hukumomi za a mayan musu da kuɗinsu. To wala wannan tsarin muna goyon bayan shi, dan da ciyamomin nan da kansilolin nan sun fi kusa da jama'a. To a sakawa masu kaya kayansu dan jama'a su. Dan yanzu ina da bidiyon da shugaban ƙasa yake wannan maganan cewa ba fa yadda za a yi, dole a halin da ƙasar nan take ciki, dole gwamnonin nan a tashi a taimaki mutane, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. A bisa maganganun da yake yi ta wannan fuskar, shi yana iya abin da zai iya yi. Amma idan an curo kaya an ci a ba wani, mai kaya ya riƙe kaya, wanda ya curo kayan ne yake da matsala ko wanda aka ba kayan ya bayar ya riƙe? Wanda aka ba kayan ya riƙe, shi ya riƙe. Saboda haka magana ta ƙarshe, wannan yana da alaƙa da wancan. Kun ga dai halin da yankin mu yake ciki a yanzu. Yadda ka ga kafin zaɓe mun faɗa ga matsayarmu kuma ba mu dana sani ba, don kowa ya ga abin da ya biyo. To maganin tsaron nan da muke faɗa muku, muna cewa a zo a yi sulhu, mutane na ƙi. Wasu na cewa kawai sai an ci gaba da yaƙi ko yaƙin nan babu natija. Na rantse muku da Allah, aka ci gaba da tafiya haka, ku je ku rubuta wannan da kwanan wata da komai. Ni na faɗa maka, na ce maka wallahi in dai ba sulhu aka zo aka yi ba, aka yi ƙoƙarin magance matsalan yankin nan, wallahi ai na rantse da Allah kafin wannan lokacin, na rantse da Allah, na kuma rantsuwa da Allah, na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, yaƙi ba zai kawo ƙarshen matsalar nan ba. Wanda bai san tarihin yaƙi ba ne, ka je ka bincika manyan ƙasashen super powers a duniya. America ta je ta shiga Afghanistan, shekarar ta 20 ba ta iya ƙara Taliban ba, kuma haka ta gaji ta fita daga ciki ta ba Afghanistan. An yi haka ko ba haka ba? To da American da take da wa'ancan makaman da ƙasarka da take yaƙi da wa'annan, sai ka auna ka gani idan ina suke zuwa neman makami, ba can ba. To su ma sun shiga wani guri shekara 20 ana yi, sun kashe kuɗin, sun kashe makaman, daga ƙarshe suka ga kawai shine masala, bari su fice su bar ƙasar. Yanzu gashi nan, tare da duk abin da ake ganin Isra'ila tana da shi na ƙarfi da isti'idadi, duk wanda ke gurin nan mafi yawanci sai 'yan kaɗan. Rigimar nan ta Falastinu ta fi shekara 70 ana yi, wani tasowa ya samu, kuma har yanzu Isra'ila ba ta iya murƙushe Falasɗina ba, an daina rigimar nan, saboda amfani ne na mataki da makami. Yanzu wayan nan da muke cewa a zo a yi sulhu suna yi. Ai na yi tambaya a wasu karatuttuka, na ce yanzu suna fa zaune a Najeriya da Umaru Musa izu ya fahimci halin da Najeriya take ciki, wayannan mutanen sai ya musu amnesty, ya sa aka ajiye makamai, aka daina rigima, aka zo aka kafa musu ma'aikata. Menene ake ce mata? Ministry for menene? Niger Delta. To su ma wa'annan Fulanin da ake rigima da su, su ba 'yan ƙasa ba ne? Ba su da haƙƙin da za a kafa wata ministry da za ta kula da matsalolinsu a nan yankin arewa? To sai suke maganan ba yadda za a yi sulhu da ɗan ta'adda, amma fa suna nan aka yi sulhu da 'yan Neja Delta. To shin ɗan ta'addan kudu ne ya halatta a yi sulhu da shi, ɗan ta'addan arewa bai halatta ba? Tambaya ta farko kenan, ɗaya kenan. Na biyu, duk wani gwamna a jiharsa da yake da rigima a jam'iyyarsa, dan Allah idan ka ce mai a zo a yi sulhu a jam'iyyar, ya fi goyon bayan a yi sulhu ko ya fi goyon a ci gaba da rigima a jam'iyyar? Eh, oh, a jam'iyyance in kuna da rigima ta cikin gida, kuka yadda gara a yi sulhu sama da a ci gaba da yaƙi a cikinta, don ka san an ci gaba da yaƙin baka san ƙarshe me zai haifan maka ba, don ko ba komai an raba maka hankali. A jam'iyyance duk gwamnan da yake da rigima ta cikin gida ya fi yadda da a zo a yi sulhu rigimarsa ta jam'iyya ta mutu da a ci gaba da yinwa. A rigimar ku ta jam'iyya kun yadda yin sulhu ya fi zama maslaha, sai a rigimar da take shan jinin mutane ita ce ba a yadda a zo a yi sulhu ba saboda neman maslaha. Ai ba zai taɓa yiwa ma. Saboda haka wannan abin za mu ci gaba da kira a kan shi. Wayanda suka yadda cewa za su ajiye makami, a ji matsalolinsu, a ji zaluncin da aka yi musu, ya za a ba su haƙuri. Yanzu a Hajjatul Wada'i, ai da Annabi ya je ya shiga Makka, cikin abin da ya faɗa ranar da ya kuɗu ba ta Hajjatul Wada'i, ai ya faɗa duk abin da ya riga ya gabata na jahiliya a baya, na kisan da aka yi da dukiya kaza da dukiya kaza. Annabi ya ce magana ta riga ta yi me, Ta wuce. Gida ne ku 10 a ciki, rigiman nan an fara ta, ta ciran mutum biyu, saura takwas. Dan Allah a yi sulhu, mutum biyu da aka kashe ya wuce, takwas su rayu, shi ya fa zama maslaha, ko a ci gaba da rigimar da takwas ɗin masu sun ƙare? Eh, to haka ba ake ciki ba. Saboda haka maganan nan za mu ci gaba da yin ta don muna kallon shi ne maslaha a yankin nan. In kuma mutane suka ce a'a, su ba su yadda ba, to sai mu ce mun zira ido. Yadda muka faɗa muku waccan da waccan da waccan, mutane ba su yadda ba, kuma yau da gobe mu ba ta ƙaryata mu ba, kuma ba mu kunyata ba. To haka ma wannan matsalan yau da gobe wallahi ba za mu kunyata ba, ba za mu wulaƙanta ba, don mun san abin da muke faɗa. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Karatu kuma wannan dai mun rufe shi daga yau sai bayan sallah, amma gobe Talata muna da karatu idan hadari ya bari. Abin da muka faɗa a ɗan Fodiyo, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.